Sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Karin Kumallo. Shirin Karin Kumallo shiri ne wanda muke kawo muku sharhin jaridu. Daga farko mukan karanto muku labarai, sannan bisani mu tattauna, wato mu yi fashin baki a cikin wato abubuwa da ya shafi jaridu, wanda muke gayyato muku ƙwararru kuma masana wanda muke yin fashin baki tare da su. Tare da ni Musbahu Balatela, a yau za mu gabatar da shirin namu wanda mun gayyato muku wani shahararre kuma ƙwararre a fannin fashin baki akan jaridu da kuma abubuwan da suka shafi ƙasa gaba ɗaya. Wato shine Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda a yanzu za mu shiga cikin shirin tare da shi. Sabo Imam Gashuwa, barka da kasancewa a cikin shirin namu na yau.
To, barka dai Malam Musbahu.
Ya sanyi sanyin nan?
Alhamdulillah.
Da fatan kowa na lafiya.
To, alhamdulillah.
To, muna maka fatan alkhairi.
To, ina maka ni ma fatan alkhairi da duk wanda suke kallon mu.
Gaskiya ne. So a cikin abubuwan da za mu tattauna a yau, abubuwa ne wanda suka shafi jaridu wanda aka fitar da su a matsayin wato kamar headlines kenan, inda za mu tattauna, wato mu yi fashin baki saboda mu wayar da kan al'umma game da kowa ya fahimci me abubuwan nan suke nufi. Wanda daga farko za mu shiga lamarin da majalisa, inda a yau aka gabatar da aka sake zama akan ƙudirin wato sabunta haraji, wanda a kwanakin baya an ta kace na ce a kai. So a yau sai kuma gashi an sake samun hatsaniya a kai. Sannan za mu yi magana akan batun kotu inda ta hana bayar da beli ga tsohon gwamnan Kogi, wato Yahaya Bello. Sannan kuma za mu duba mu gani inda sojojin haɗin gwiwa suka yi nasarar daƙile wasu wato ɓata gari kenan, wato ko 'yan tada zaune tsaye wanda suka samu nasarar kashe har mutane 15 a cikinsu. Sannan kuma akwai ƙungiyar ta Arewa, wato LND, wanda suka yi zamansu a yau suka tattauna game da abubuwan da ke shafar ƙasa da kuma Arewa gaba ɗaya. Idan lokaci ya ba mu dama, za mu tattauna batun inda reps yau suka yi dubi game da ƙudirin, wato ƙudiri akan abin da ya shafi budget, wato lissafin kuɗaɗe na shekara wanda za a yi kasafi kenan. So yanzu za mu shiga cikin shirin namu inda za mu fara da wato abin, inda za mu fara da batu na farko, wato inda za mu yi magana akan batun haraji. Abin da ya faru, mun gani cewar a sake zama da aka yi na ganin cewar akan batun sabunta haraji, mun ga cewar an samu hautsini a majalisa ta inda aka ɗan samu rashin jituwa ta ɓangaren shi wato wanda ya gabatar da majalisar a yau, wato mataimakin shugaban majalisa kenan, sannan kuma da kuma wasu mambobi na cikin wannan majalisa, mun gani an samu hautsini a tsakaninsu. Me za ka yi mana fashin baki akan wannan lamari da ya auku?
To, bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda aka sani, wannan harkar kasafin, harkar sabon dokoki na haraji, saboda sati 3 majalisar tattalin arzikin ƙasa wacce mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya yake shugabanta da gwamnoni sun yi zama, sun fidda communique, wato kamar takardar bayan muhawara, kuma suka kai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar ya yi haƙuri a wannan a jingine wannan maganar haraji domin 'yan ƙasa ba sa tare da wannan manufa ta gwamnati.
Sabunta.
To amma tun da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kowa ya san ra'ayinsa, kai kaɗai gayya ne. In ba ra'ayin abu, ko da 'yan Najeriya mu miliyan 200 ba ma so, yana ga yana da executive power da zai iya kaiwa, kuma ba ya samu komai ba ne, ya samu dama ne domin 'yan majalisar ban ce duba, amma mafiya yawansu 'yan amshin shatan sa ne. Mafiya yawa idan ya kawo dokoki, suna kawai suna taron kawai a rurruma ne, a yi rufa-rufa kawai a wuce. To ba mu sani ba a wannan karan, tunda mun ji daɗin abin da Sanata Aliyu Ndume ya yi. Allah ya saka masa da alheri a matsayinsa na sanata mai riƙe da muƙami mai girma a majalisa. Na biyu kuma jam'iyya ruling party, wato jam'iyyar APC mai mulki. Dan ɗan adawa ne ya yi, ko ɗan PDP ko ɗan APGA ko ɗan SDP ko ɗan NPP, dama already za a ce adawa yake da ƙudurorin gwamnati domin ya gina kansa. Tunda mafiya 'yan siyasa mutane ne masu zarge-zarge da na gaskiya da kuma na son zuciya. To amma dama Aliyu Ndume ya faɗa tun sati 3, ya ce a shirye suke majalisa ta sa ƙafa ta fatali da wannan abu. Kuma alhamdulillah ya yi ƙoƙari da ya zo ya faɗi ra'ayinsa, ya danganta kuma da Su zauren majalisun guda biyu, ko su yadda ko su amince cewar ai mafiya yawan wanda suke ƙorafe-ƙorafe da wannan kasafin ba su ma karanta bill ɗin sun gani ba. Shi kuma ya karanta, kuma a matsayinsa na masanin harkar kuɗi da tsimi da tanadi ba zai yi wa mutanen Arewa komai ba. Na ce to amma kai kaɗai duk za ka fi sauran 'yan Najeriya, masana, malaman jami'o'i, sarakai, 'yan siyasa, gwamnoni da sauran colleague ɗinka 'yan majalisu duk ka fahimci abin da baka su fahimta ba. Ya ce tsakaninsa da Allah ya san ba wani abu na cuta, ya yi rantsuwa, ya tafi shurin masaki, kuma ya ce a shirye yake in ya je zai kare ƙudurinsa. Na ce to ku ji tsoron Allah dai, a rantsuwa kuka yi za ku wakilci mutane wakilci na gaskiya. Mu makafi ne a wannan layin, saboda ɗan adam duk yanda yake da ilimi da zurfin tunani akwai layin da bai da masaniya. Mafiya 'yan Najeriya har da ni a ciki, ina tsammanin ko har da kai, ba mu san abin da yake ƙunshe a cikin wannan kasafin ba, tunda har masana, farfesa da doctors, malaman jami'a suna cewa abin ba mai kyau ba ne. To su kuma ya ce shi su biyar ne suka karanta gaba ɗaya a cikin house ɗin ma, kuma house ɗin ma majority ba su san ƙudurin ba. Saboda haka shi shugaban ƙasa Tinubu ya yi samo expert ne masana abin, ya yi cushensa, ya kawo abubuwa masu kyau, ya sa da ƙasa kuma dai duk zargin da ake haraji da ƙarshe zai tafi wurin Lagos ne, kashi 60% zai koma jihar Lagos. To kaga in wani abu ya tabbata, to kaga an yi zalunci sauran al'umma, an ƙara mai ƙarfi ƙarfi, tunda haka ma Lagos kuɗin shiganta ya fi na jamhuriyar Benin Republic da Togo. Duk ya fi su budget ɗinta na shekara da kuɗin da yake shigo mata, saboda sa'a da ta yi na yawan jama'a da yawan kamfanoni a can suke, ga hanyar ruwa, ga ta ƙasa, ga ta sama. Airport ɗinta shi yafi kowa hada-hada a West Africa. Tashar jirgin ruwan ta tafi kowa hada-hada a Afirka ta Yamma. Ga kuma harkar sufuri ta mota, ga harkar sufuri ta jirgin ƙasa. Tunda jiragen ƙasa suna yawo na zamanin a cikin garin wanda duk Najeriya ba wanda ya samu damar haisuwa ta Abuja ma an kasa yi. To saboda haka Sanata Aliyu Ndume abin a jinjina masa ne, ya rufe ido bai yi son zuciya na siyasa ba. Wato ya nuna shi wakili ne na gaskiya. Allah ya sa sauran sanatoci da 'yan majalisar tarayya su koyi da shi. Idan abu na al'umma ya zo, za su cire maganar jam'iyya ko maganar abin da za su samu na ƙashin kansu, su jajirce akan manufofin talaka.
To duba ga yadda muka ga abubuwan sun kasance, ta yadda har an gayyato wasu ƙwararru wanda za su kai fashin baƙi game da al'amarin da ya shafi shi kasafin da al'amarin da ya shafi wato shi sabunta tsarin budget ɗin, wanda har da wasu daga cikin wato hukumar da ke tattara haraji na ƙasa, wato FIRS kenan. So kana ganin cewar a irin wannan gangami da ake yi ma abun, kana ga Sanata Ndume da makamantan shi za su iya cimma burinsu kenan akan wannan manufa?
A majalisa ƙarfi da ita ba. Majalisar nan ta ga dama ta ce Tinubu ba zai kwan 30 ba, ba zai kwan 30 ba. Ko ƙarya ta masa, inda suka kaɗa ƙuri'a 2 bisa 3 ya tafi. Kawai dai rashin sa'a aka yi, an kawo shugabanni mafiya su 'yan amshin shata. Dama kuma abin da ya so mai ya kawo Senate President ɗan koransa wanda baya da capacity, baya da komai, shi mai zai samu. Ya kawo speaker ma irinsa again, shi ma mai ɗan amshin shata. Ai kokuwa aka yi a neman takarar. Ni na tabbata da Betara ne yake speaker zai jajirce fiye da shi wannan ɗan Zaria yake da suna Tajuddin. Haka kuma da Abdulaziz Yari ne yake Senate President. Duk da dai shi ma yana da ƙorafe-ƙorafe da matsaloli irin nashi da zarge-zarge da ake masa irin nashi marasu daɗi na harkar siyasa da sauransu. Amma zai jajirce fiye da Akpabio saboda me? Shi mutumin kansa ne. Da ya taho shi ne mai gidan kansa. Kokuwa yayi ya zama kamar yadda Saraki ba Saraki da ya zo kokuwa yake da Buhari, Buhari ya gabar ce yamma. Saboda me? Da ƙafarsa ya tsaya. Bai zo Senate President a wani ba ne ya kashi. Amma ai mun ga majalisun baya akwai wanda suka zo ana cewa 'yan anshin shata ne. Duk da ba ma jin daɗi namu ne su. Amma daga baya wannan Akpabio ya zo sai ya zama shi ɗan anshin shata da ɗan ƙwairo da Narambaɗa da Haruna Uji da kowa ma aka tara masa yake amsawa. To saboda haka wannan dama abu ne sananne, muna kiran 'yan majalisu su ji tsoron Allah, su karatun ta nutsu, in ma ba su sani ba su nemo masana abin. Dan ba zai dan kana shugaba a ce kana da ilimin komi ba. Su yi bita, su karanta musu, masu fashin baƙi, su faɗa alfanun abun nan ko rashin alfanunsa. In yana da alfanu, a rufe ƙabilanci a yi, amma bai da alfanu zai cuce mu, zai fifita wata jiha akan wata jiha. To tabbas sa abin ƙarfinsu, ƙudurinsu, su kada ƙuri'a na 2 bisa 3 su kori ƙudurin. Kuma na san ko an kora kafin ya gama mulkinsa sai ya dawo da shi. Tunda yana da buƙata ta ƙashin kansa. Dan shi shugaba Tinubu shugaba ne mai son kansa. Ba taɓa shugaba a Najeriya ɗan siyasa gogagge irinsa ba. Amma kuma ba taɓa shugaba mai son zuciya irinsa ba. Ya haɗa wannan kwalitin biyu. Kwalitin gogewa da siyasa, ba inda bai da aboki, ba inda bai da yaron gida, ba inda kuma hannunsa bai je ba na harkar siyasa da ma'amala, ba garin da bai da mutuminsa. To.
Amma kuma a wajen son zuciyarsa, son zuciyarsa ya girmi kowa, ya girmi 'yan Najeriya. Wannan shi da adalci za a masa.
To mun gani cewar kamar kusan kaso mafi yawa daga arewa, wanda mun gani har gwamnoni sun nuna cewa ba su amanna da wannan tafiya, inda kuma shi Ndume, shi wato Sanata Ndume nuna cewar abun da al'umma suka buƙata shi yake gabatarwa. So don haka a daina ganin yana wasu abubuwa wanda ake ganin ta yiwu ko ba su dace ba. To kana ganin cewar gwamnoni tare suke, yana irin abin da yake gabatarwa, shin buƙatu ne na gwamnoni na jihohi ko buƙatu ne na abokanan majalisa irin shi?
Ai Sanata Ndume, ni na san shi farin sani. Ra'ayin ƙashin kansa ne da ra'ayin talaka. Baya tare da gwamnoni, baya tare da colleague ɗinsa ba. Kwanan nan ba magana yayi ba akan gwamnati suka dakatar da shi, suka ce sun cire shi ma daga bulaliyar majalisa, chief whip, wato mai tsawatarwa majalisa, yana cikin principal officer manyan shugabannin majalisa. Amma da ya wata magana akan fadar shugaban ƙasa, aka sun dakatar da shi, aka ce wata 6 ko 3 ne, kuma bayan ya dawo aka raba shi da muƙaminsa. Maimakon wannan bulaliyar majalisa aka ce an ba shi shugaban kwamitin yawon buɗe ido. To Najeriya da 'yan bandit da 'yan ta'adda da 'yan IPOB sun hana kowa sake, ana zuwa ya buɗe ido ne? Sai dai mu mu je, amma ba ɗan wata ƙasa da ke zuwa Najeriya buɗe ido. Ko ana zuwa, 'yan kaɗan ne suke zuwa. To amma kuma da ya dawo kaga bai fasa ba, ya nuna abu mai kyau yake saboda haka mu muna yaba masa akan wannan abu da yayi. Amma maganar gaskiya, Ndume za ka ba adalci, mai gidan kansa ne a siyasa. Ndume baya da mai gida. Da dai yayi Ali Modu Sheriff mai gidansa ne, amma a yanzu Ndume bai da mai gida. Iyayen gidansa talakawan mazaɓar Borno ta Kudu, tunda su suke zaɓo shi. Tunda ya faɗa da kusan tsohon mai gidansa ma za a ce, ko tsohon uban gidan tafiyar siyasarsa, ya canza jam'iyya, ya ciyo zaɓen ya dawo a PDP a wancan lokacin. Shi kuma mai gidan ya tsaya ya faɗi. Daga baya kuma maja ta zo ta haɗa su. To za ka adalci, Ndume na tare da talakawansa, kuma muna addu'a Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ci gaba da abin da yake. Allah ya sa kuma a samu sauran zaɓaɓɓu, su sanatocin da 'yan majalisar tarayya su koyi da shi.
To bari mu shiga batun Yahaya Bello, inda ya miƙa kanshi ga wato hukumar EFCC, wato masu kula da wato cin hanci da rashawa na ƙasa. Mun gani cewar inda ya musanta dukkanin zargin da ake yi masa, wanda muke ganin cewar ta yiwu a hakan ne ya sa kotu ta hana shi ba da beli, wanda ta ɗaga zaman har zuwa wani lokaci kamin nan a sake zama. Kana ganin cewar wa'innan ƙudiri da aka gabatar a gaban shi kuma ya nuna bai aminta, irin bai yarda da cewar hakan suke ba. Kana ganin cewar me zai fito idan aka ci gaba da zaman, kamar zaman inda za a ƙara yi nan gaba?
To alhamdulillah, muna kira ga kotu da su hukumar EFCC su yi wa Yahaya Bello adalci a matsayinsa na shi ma shugaba ne, kuma dama wannan ya zama darasi. Duk mutum mulkin da ya mulki ya yi abin da yake so, da ƙarshe dai haka za ta faru da shi. Wannan zargi ko ya aikata ko bai aikata ba, kotu take da hurumin ta ce ya aikata wannan laifi. Tunda ƙa'idar kundin mulkin Najeriya ko ma na duniya, duk mai laifi a gaban kotu shi ba mai laifi ba ne. Sai kotu ta tabbatar shi mai laifi ne. Ko da a gabanka mutum ya harba mutum ya mutu ka gani, in ka ce masa mai laifi a kundin mulkin Najeriya ka yi laifi. Saboda haka sai a kama shi, 'yan sanda su yi bincike, su rubuta report ɗinsu. Ai ko da EFCC ɗin da police ne da DSS su rubuta report ɗinsu, su haɗu su je su ce kotu to through lawyers ga laifin da ke zargin wane ya yi. Kuma ke kotu ki bibiya ki tabbatar mana da gaskiyar me ya yi ko bai ba. To saboda haka Yahaya Bello za a ce masa ba mai laifi ba ne kenan, sai kotu za ta tabbatar masa mai laifi ne. Amma ai za a iya tambayar mutanen jihar sa, ni ba ɗan Kogi ba ne.
To amma game da mun gani inda aka neme shi inda ya zo ya ba da jawabi a kwanakin baya, wanda hakan ya sa ya dinga ɗan bai zo ya bayyana da kanshi ba.
Wasan ɓuya. Wasan ɓuya.
So kana ganin haka yana da alaƙa da hana ba da belin shi kenan?
A'a, ban yi tsammanin haka ba. Ai duk mai mulki, Alhaji, kamar gwamna ko president ko minista, mutum da kake tafiya da shugaba ne, ana bin ka da convoy da security da wane ne, ka taka wannan, ka buge wannan, 'yan jarida irin ku suna ta bibiyarsa, ya zama abin kallo. Yau kuma a ce yau ya zo ana tuhumarsa da wani abu na laifi, ko ya yi ko bai ba, ai dole gabansa ya faɗi.
To kana ganin rashin zuwan shi, an gayyace shi ya zo ya gabatar da bayani, sai kuma ya bai fito ya gabatar da bayanin ba, wanda an buga a jaridu. So shine nake tunanin ko yana da alaƙa da cewar akwai wani abu kenan a ƙasa.
Eh, a dole ne mana dama ai shi don aje aka ana zargin ka da laifi, dole ne a matsayin ka na shugaba ko ma ya ne gaban ka ya faɗi. To amma dai na so mutum ya gwamna irin wannan ka zama shugaban al'umma, ai dama ko ta wara ko ta warwara ne, ko ta mutu ko a rai. Tunda kai ma ka ji daɗi shekara 8 ka yi abin da kake so na daidai da na kurakurai da na daidai, to kuma ka shirya ƙalubalen da zai biyo baya.
Dama haka rayuwa take. Duk da aka ce ka ji daɗin wata rayuwa, to ka je wata rashin jin daɗin zai biyo baya. To mafiya su gwamnonin suka yi mulki sun san daɗin mulki, amma kuma basa tuna challenging ɗin mulkin. To wannan tun a duniya ne, na lahira wanda za a yi wurin Allah ya wuce haka. Wannan maganar da muke a lahira sai an mana binciken mun yi son zuciya a cikinta sai a tuhume mu. To kaga dole ya zamanto darasi a sauran gwamnoni kuma 'yan uwansa. To yau ga Yahaya Bello ya gama mulkinsa, ya zo yanzu yau yana hannun hukuma a tsare kamar kanari. To duk sauran gwamnonin da kuke kan mulki ya zama darasi gare ku da kuma sauran 'yan ƙasa. Duk dama da Allah ya baka, to wataran zai karɓe ta. Kuma in kai wasa baka kyautata abu mai kyau ba, da ƙarshe dai nadama ce za ta biyo baya. Yau ace gwamna ne kuma yake tsare a hannun hukuma. Maybe fitsari ma za ka je sai wani ya yarda ka je. To ai kaga ana cikin damuwa. Duk masoyansa ma muna tausaya musu, suna cikin nadama. To amma muna kira da kotu ta masa adalci, ta bincika in ya tabbata zargin da ake masa mai laifi ne, ta ƙwace mutane dukiyarsu, mutanen Kogi ta mayar musu, kuma a hukunta shi. Dan ita dokar gwamnati in ka ɗauki kaya ko ka mayar sai an ɗan maka ɗan wani ɗan ladabtarwa a masa. Idan kuma bai yi ba, a fito a gaya duniya cewa bai yi ba, a sake shi, ƙila ma su ba shi diyya, su ce to EFCC ki kawo miliyan 10 ki ba shi, kin ɓata masa suna. Muna fatan a yi masa haka.
To mun gani cewar akwai ƙungiya, wato wata sabuwar ƙungiya, wato ta LND ta Arewa kenan, inda suka tattauna game da abubuwan da ya shafi ƙasa, wanda suka yi ƙudurin cewar duk abubuwan da kamar Arewa da manyanta suka gabatar, wato zai iya shafar ƙasa gaba ɗaya, wanda sun jawabi game da tsaro da kuma makamantan haka. Me za ka ce game da wannan zama nasu da suka yi?
To haƙiƙanin gaskiya abu ne mai kyau. Dattawan Arewa sun farka, wanda da ana ganin kamar sun yi bacci. To amma dai ni na so da a ce ƙungiya ɗaya ce a Arewa, don kaga wannan ƙungiyar ta su Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano, su Babangida Aliyu, sun sa su Janar Gowon ko tsofaffin shugabanni na baya dattawa. Na so da su yi murya ɗaya waccan tsohuwar ƙungiyar wacce su Bashir Dalhatu da su Farfesa Ango Abdullahi suke, a ce a yi magana ɗaya. Dan na ga su ai Igbo, Ohanaeze Igbo ɗin nan kamar murya ɗaya suke, su ma Yarbawa su Afenifere su kamar ɗaya ce. To mu ma ya dace Arewa a ce mun yi ɗaya duk da dai mun fi su yawa ko mun fi su yawan ƙabilu. A ɗaɗɗauko a kowace ƙabila a kowane gari a haɗa ya zama da murya ɗaya, domin tsintsiya ɗaya ba ta shara sai an tara ta an ɗaure take sharar. Ta yiwu yanzu 'yan siyasa su yi amfani da su, su rarraba kawunansu, musamman kuma a cikin ƙungiyar zaka ga ba ɗan jam'iyyar da babu. Dan mafi yawan ƙungiyoyi irin wannan siyasa ce take ɓata akan buƙata ta ƙashin kai na wanda nake bi ko wanda nake so. Shi ma kai ma akwai ɗan takararka wanda kake so, wancan shi ma akwai ɗan takararsa da yake so. To in aka zo an taho tafiya mai kyau, in dab da zaɓe ya zo, sai ka ga dutse a hannun riga an samu matsala. Ko a wancan kaga an yi ai sun kira 'yan takarkarin shugaban ƙasa kamar suka endorsing ɗin wani daga ciki. Kaga sauran 'yan takarkarin sun zazzarge su, sun musu maganganu masu kaushi marasa daɗi. To kaga da kyanta su cire hannunsu a siyasa. Kuma shugabanci ma bai dace su ba wanda ke da jam'iyyar siyasa shugaban ƙungiyar Arewa ba. Kyanta a ɗauko technocrat wanda baya kowace jam'iyya ko kuma ya yi siyasar ya daina. Yanzu haka kamar can Bashir Dalhatu ya yi siyasa, ya yi minista, ya tsaya takarar gwamna 2000 ko da uku ne, amma daga baya ya daina siyasa, ya zama elder. To kaga irin su ya dace a biya. Amma yanzu wanda yake da jam'iyya yake da ɗan takara za a je taron siyasa. Yanzu ni ka ban shugaban ƙungiya ta wacce ba ta siyasa ba zan karɓa ba. Dan ina da jam'iyya ina kuma da layin da nake bi. Duk da na zo fashin baƙi ba maganar siyasa in ta kama ko wanda nake bi fashin baƙi za kan shi zan bugi kanshi. In ta kama ni ma in zarge ni ina da to duk ina da wannan.
Kuma kai ɗan jarida.
Amma dai shugabanci na ƙungiya na al'umma gaskiya bai dace a ba ɗan siyasa wanda yake da jam'iyyar siyasa ba. Kyanta a ba wanda bai da jam'iyyar siyasa.
To a cikin ƙudurinsu ta bakin shugaban tafiyar tasu, wato shi Malam Sanata Malam Ibrahim Shekarau, inda ya ƙudurin cewar su tafiyarsu ba siyasa ba ne, wato tsantsar kishin ƙasa ne da kuma duba ga abun da zai daidaita ƙasar kenan, ganin cewar an samu ci gaba na ƙasa, wato kamar kishi suke so su nuna cewar na ganin cewar an haɗu an tafi tare an tsira tare. Kana ganin cewa wannan ƙudurin nasu za su iya su cimma burikansu akan tafiyarsu?
Zai yiwu, amma dai yana da wahala. Saboda shi ɗan adam sai na yarda da kai. Yanzu ai gayyata ta program aka yi. Da ban yarda da gidan talabijin ɗin ba zan zo ba. In na sa ko wani abu ƙila da in ya zo ya same ni, za a iya shirya mun gadar zare a mun wani abu na rashin gaskiya, ba zan zo ba. Yadda ce a cikin awa ɗaya aka gayyace ni na yanke abin da nake na zo. To mafi yawan mutane mu da muke, mafi yawan mutanen da suke yin siyasa suna jam'iyyar siyasa ba sa yarda da junansu. Ko abu mai kyau ka kawo, saboda ba jam'iyyar ku ɗaya ba, Sai ka ƙi yadda. Akwai wanda suke iya rufe ido. Yanzu kamar Ndume ai mun yabe shi. Ai wani interest ne na shugaban ƙasarsa, jam'iyyarsu ɗaya, kuma ya zo amma ya ga ba zai cuci al'umma a tsammaninsa, ya ce baya yi. To ba kowa ke iya haka ba. Ko da ba zai baya tare da abin sai ya shiru. To a majalisa kuma kaga in kai shiru kamar ka yadda ne. Tunda kai shiru aikin mutum ɗaya sai ya zartar kuma abin ya yiwu. To saboda haka mafi yawan ƙungiya irin wannan ne muna ba da shawara ko da gaba. Duk wanda ke alaƙa da wata jam'iyya ko ta ƙungiya ta siyasa kar a bashi shugabancinta. A ɗauko ko wani basarake a bayar, in sultan ya magana, sultan bai da jam'iyya. Ko da yana da jam'iyyar da yake so a matsayin kujerarsa, shi ba ɗan siyasa ba ne. In an ɗauko Shehun Borno, shi ba ɗan siyasa ba ne. A ciki amma akwai 'yan takararsu da suke so wanda 'yan jam'iyyarsu ne ko yaran gidansu ne ko abokansu ne. Amma dai shi ba aka ce masa ɗan jam'iyya kaza ba ko ɗan tafiyar ƙungiya kaza ba.
To kaga kamar shi wato Janar Yakubu Gowon kenan ya yi jawabin cewar dalilin haka yasa ya ƙi yadda ya karɓi duk wani abu na siyasa, ganin cewa gwanda ya zauna yake duba abubuwan da ke faruwa saboda ya iya yin adalci.
Yauwa. Ƙwarai. Ɗan ƙasa. Yauwa.
To kana ganin jawabin shi ya zo daidai da ra'ayin ƙungiyar tasu kenan a haka?
To irin su. Eh to ko da ra'ayinsa yanzu Janar Gowon to da shekaru sun cin masa. Da Janar Gowon ne yake shugabancin ƙungiyar sai ta fi kwarjini. Ai yasa ake ba Farfesa Ango Abdullahi. Ai bai da jam'iyyar siyasa.
A yana faɗa a ji amma kamar shi Janar Yakubu Gowon a cikin.
Yauwa. Ai shi ne in gaya maka. Kuma al'adarsu ma duk wanda ya shugabancin ƙasa bai cika karɓar shugabancin ƙungiyar region ba. Saboda misali ai shugaban Najeriya ne. In ya karɓi yanzu shugaban Arewa, to yanzu shi ya yi mulkin Lagos, ya mulki Enugu, ya mulki Calabar. To kamar yanzu ya koma yankinsa kenan zai fighting ɗin wannan mutanen da ya mulka. To gaskiya duk wanda suke shugabancin ba wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasa ko vice president ko president. Haka mafiya tsofaffin ministoci ne, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin malaman jami'a da sarakai. Saboda su suna claiming ɗin su 'yan Arewa ne. Amma wanda ya shugaban ƙasa ai shi national citizen ne, ɗan ko'ina ne tunda ya mulki kowa. To gaskiya na masu amma dai kyanta su ɗauko wanda baya da alaƙa da jam'iyyar siyasa. Ya fi daraja kuma an fi yarda da shi. Saboda ɗan siyasa mafi yawa duk abin da ya faɗa abokin hamayyarsa ba ko mai kyau ko mara kyau baya yarda. Wannan al'adar siyasa ce haka kuma ko a America haka take.
To bari mu duba batun wato gabatar da wato kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Mun gani cewar an gabatar da ƙuduri kamar proposal kenan na ganin cewar akwai buƙatar za a kashe kuɗi zunzurutu wanda ya kai naira tiriliyan 50 da kusan bakwai wanda ake son a yi amfani da shi gurin gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Wanda kuma mun gani cewar akwai gibi na wannan shekarar da ake ciki wanda ba a cike shi ba, inda ake neman a aro kuɗi domin a cike wannan gibi. So sannan kuma yanzu an fitar da wasu zunzurutun kuɗi, wato biliyoyin kuɗi, tiriliyoyin kuɗi mai yawan gaske wanda ya kai har 57. A yanzu yadda ake koke-koken ƙarancin shigar kuɗi ƙasa, kana ganin ta ya za a yi a samar da waɗannan kuɗaɗe da har kuma a iya aiwatar da ayyukan da ya kamata a yi da su, duba da yanayin yadda abubuwan suke kwan gaba kwan baya? Wane fashin baƙi za ka yi game da wannan al'amari?
To haƙiƙanin gaskiya dama ba laifi ba ne a aro bashi a yi kasafin kuɗi. Amma mafiya masana abin da suke cewa idan ayyukan da za a yi ayyuka ne wanda zai samo da gwamnati kuɗin shiga. In ka gina makaranta ko ka gina asibiti ko kai hanya ba zai samo da gwamnati kuɗin shiga ba. Ka gane? Amma yanzu ka airport zai kawo gwamnati kuɗin shiga. In ka gyara port wurin da ake kawo kayayyakin jiragen ruwa da ƙasashen duniya, ai haraji ake karɓa. Zai kawo maka kuɗin shiga. Idan ka sa kuɗin wutar lantarki, ai sai da wutar lantarki ake. Ko a kafar sadarwa zai kawo maka kuɗin shiga. In kai titin jiragen ƙasa shi ma zai yi wa ƴan ƙasa amfani ko zai kawo maka kuɗin shiga. Amma in kai kwalta, kwalta ai ba a biya muke yawo. Kawai 'yan ƙasa haƙƙin mu ne dukiyar ƙasar mu ake mana mu. In an yi asibiti ko da ana ɗan karɓar wani abu, ɗan wani abu ne kamar na al'ada ake karɓa. Ka gane? In ka bayar da ruwan sha haka in ka gyara makarantu wannan haƙƙi ne na 'yan ƙasa gwamnati dama ta samar musu tunda dukiyar ƙasarsu ce. To kaga wannan baya kawo kuɗin shiga. To wannan ana so a masa capital project ɗin kuɗinsu. Kuma ƙunƙurin ƙusmani a ra'ayina ni ban ga dalilin da za a ringa ciwo bashi ba. Kawai kai budget iya ƙarfinka. Duk sauran ƙasashen Afirka nan ƙanana haka suke. Yanzu Chadi satin can ta ce ta biya bashin World Bank da IMF, kuɗin bankin duniya gaba ɗaya ta biya. Da shi ita wannan Mali ita ma ta ce ta biya. Ko ka ga mulki suke na soja ba na dimokuraɗiyya, ko da ke shi na Chadi ya cire kakinsa ya koma ɗan farar hula irin yadda Bare Mai Nasara yayi na Nijar ɗin nan. Yanzu ɗan siyasa ne ya cire kaki amma dai soja ne a soja ya zo bayan uban shi ya rasu. To amma dai aƙalla ƙasar tana proud cewar duk da wannan yanayi na rashin tsaro da kuma rigingimu na ƙasashen Turawan yamma sun koma suna harka da Rasha, sun biya bashinsu. To ka gani suna yin abubuwa daidai Daidai me ake cewa, daidai ruwa daidai tsaki.
Iyawarsu, daidai da iyawarsu.
Yauwa, daidai ƙurji daidai mene ne.
Daidai ruwa.
Yauwa, to saboda haka to ban ga dalilin da yake sa dole suna son burge gwamnatin Najeriya da majalisun suna son burge 'yan ƙasa ace ana budget ɗin trillion trillion kaza ba. Budget ai iya daidai ƙarfinka. Duk wannan budget ɗin Najeriya trillion kaza an ce bai fi kuɗin da America take kashewa a harkar kafafen watsa labarai, budget ɗinta na kafafen watsa labarai ba gaba ɗaya na America. Wannan budget ɗin Najeriya gaba ɗaya. Duk wannan kuɗin trillion ɗin da muke kashe a kafafen watsa labarai harka take na kare manufofin gwamnatinta da a ɗaga martabar America da propaganda ta da take yaɗawa a duniya da aringizanta. Budget ɗin mu bai fi wannan ba. To saboda haka duk yanda kai budget ɗin ba za ka kai na wani ba. To kawai ka yi budget ɗina 10,000 ce da ni, na shirya abin da zan shirya na dubu na goma, me zan je in ce na ci miliyan 1. To amma gwamnatocin Najeriya al'ada kuma in za mu yi adalci ba wannan gwamnatin ba ce kaɗai. Duk gwamnatocin Najeriya suna son suna duk shekara sai sun ƙara budget, sun ƙara budget don su burge 'yan ƙasa. Mu kuma ba burge mu suke ba. So muke mu gani a ƙasa, kowa ya gani a aljihunsa, kowa ya gani a tukunyar abincinsa, kowa ya gani a man motarsa, kowa ya gani a gidansa. To kuma har yanzu ba a kai wannan ƙadamin ba. Muna fata Allah ya ba da sa'a wannan kasafin na bana yayi amfani a gurin 'yan ƙasa. Duk ɗan ƙasa ka tambaye shi ya gani a ƙasa. Amma duk yanzu na ji program da yawa da ake online na waya na gaggani da wanda ake a kafafen talabijin da wanda ake a gidajen watsa labarai. Ko recently ina jin rediyon Faransa kuka gayyato ni. Duk 'yan ƙasa irin da suke aika saƙonni ta WhatsApp suna cewa su ba ruwansu da maganar budget, su suna so su gani a ƙasa ne abinci yayi sauƙi, kuɗin makaranta yayi sauƙi, kuɗin haya yayi sauƙi, kuɗin zirga-zirga na transport yayi sauƙi. To kaga kuma duk ba a same shi ba.
Gaskiya.
To
Mun gani a jaridun da suka gabata inda gwamnati take cewar wato hanyoyinta na samar da kuɗin shiga, wato GDP ɗinta ya ƙaru, wato kamar yanzu akan samu gangan mai fiye da da wanda ya kai har 1,800, da kuma ɓangaren wato harkokin trading kenan, wato shige da fice na saye da siyarwa sun yi bayani, da kuma ɓangaren gas duk sun yi bayanin cewar an samu ci gaba a wannan ɓangarorin. To kana ganin hakan ba zai samar musu da kuɗin shiga ba ta yadda za su iya ya taimaka musu wurin samar da wannan kuɗaɗe da suka ambata za su yi amfani da shi gurin kasafi na shekara mai zuwa, tunda cewa an samu wasu irin hanyoyin shigo da kuɗi manya sun ƙaru, like sun ƙara sun ƙara samar da adadin abin da suke samarwa fiye da da.
yawa. Shine sun ƙara yawan hanyoyin kuɗin shiga.
Yauwa.
Bari in ƙara ma in taimake ka. Sun ce ma matatar Port Harcourt ta soma aiki kusan a satin nan. Kuma kashi 70% an yi nasarar tsammanin abin da ake tace. Amma kuma na ji an tambayi GMD Mele Kyari aka ce ganga nawa ake tacewa. Sai ce ba zai faɗi nawa ba ne don kar a samu kurakurai, amma shi ya san iya adadin abin da ake tacewa in dai ana yi, to nan da 'yan kwanuka mai zai wadaci ko'ina a Najeriya. To muna addu'a Allah ya sa mai ya wadaci ko'ina a Najeriya. Amma bayan wadatar kuma muga yayi sauƙi. Da kowa yayi wadatar in talakawa ba su da kuɗin siya, to ai kaga ta gina ba ta shiga ba. Ana cewa araha ma in baka da kuɗin siya bata burge ɗan ƙasa. To balantana kuma ga tsada ga wadatar abin a kasuwa. To kaga ya zama yawan Hausawa sun ce yawan mutane shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. Ta zama ga tarin rumfuna da kaya ko ba masu saya. To da ƙarshe su ma masu kasa kayan za su ringa ɗan ciniki ne suna cin abinci, wataran jarin zai ƙare, zai ƙare. Saboda haka budget ɗin Najeriya budget ne abin burgewa da duk West Africa ba irinsa. Amma dai akwai matsaloli, muna kiran gwamnati ta haƙura da ciye-ciyen bashin nan ta ringa daidai ƙarfinta.
Iyawarta.
Kawai abin da ya samu a yi. Ana zero budget ma ƙarewa. To balantana kuma Najeriya dai a yadda take da hanyoyin shigowar kuɗi na man fetur, na haraji, na kamfanoni, na haraji, na custom, na ina ne, na ina ne. To ai ka gani ba za a ce za a yi zero budget ba. Saboda haka su ringa yin budget iya ƙarfinsu. Mu dai addu'ar mu Allah ya ba da sa'a cewa kullum shugaban ƙasa yana cewa 'yan Najeriya za su samu sauƙi, za su samu sauƙi. To sauƙin nan dai har yanzu bai zo ba. Allah ya ƙaddara wannan budget da aka kai na yau, next year, wato shekara mai zuwa, wannan sauƙin ya samu.
Mai zuwa, eh. To bari mu duba ɓangaren tsaro wanda ya jima yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Mun gani a wasu jaridu inda aka buga cewar wato sojoji sun yi nasarar, wato haɗin gwiwa na sojoji na MJTF wanda suka samu nasarar hallaka wa'innan ɓata gari, wato 'yan Boko Haram wanda suka jima suna kai hare-hare a yankunan gabashin arewa kenan. Mun gani cewar a wani ƙauye na Kukawa da ke nan birnin Maiduguri, da ke cikin garin Maiduguri, an yi nasarar hallaka wasu adadi na wasu mutane. Me za ka ce game da wannan? Me kake gani a game da wannan al'amari? Shin wace irin nasara ce aka samu?
To haƙiƙanin gaskiya faɗa da 'yan ta'adda yaƙi ne mai wahala, tunda su 'yan ta'adda mutane ne da suke shiga cikin mutanen gari, wato wanda basu, wato civilian wanda basu ji ba basu gani ba. To su kuma jami'an tsaro a layinsu kaga mutane ne wanda suke da ɗamarar yaƙi da bindigoginsu da kayan aikinsu na yau da gobe. To saboda haka faɗa ne mai wahala. Wani masanin yaƙi, wani farfesa a jami'ar Harvard ya ce duk ƙasa idan abu guda biyu ya same ta, to ciwo ne wanda kamar ciwon kansa ne ya same ta. Fitarta kuma sai wanda Allah ya ƙaddara mai dogon kwana zai gani. Ya ce na farko yaƙin cin hanci, idan cin hanci da rashawa ya shiga ƙasa, da kuma wannan yaƙi na 'yan tsagera na bore wanda suke faɗa ko na addini ko na ƙabilanci ko na taware, suna son 'yancin kansu, ko kuma irin wannan na masu satar mutane su yi garkuwa da su ce a ba su kuɗi. Ya ce wani irin yaƙi ne wanda shekara aru-aru ake kafin a gama da shi. Domin ba yaƙi ba ne da kake da mutanen da kake ganin su. Mutane ne wanda kana tare da su, kana cin abinci da su, kana kwana da su, kana tashi da su. Shugaban ƙasa Jonathan ya taɓa faɗa yake cewa bai yi mamaki ba irin mutanen da suke zuwa gurinsa ya ci abinci da su ko ya mu'amala da su ko a cikin cabinet ɗinsa ma ƙila akwai 'yan ta'adda da security report ya gaya mar haka. To ba wani abu ba ne irin wannan firgicin kana hulɗa da maƙiyin da baka san shi ba. Shi ya san ka, kai baka san shi ba. Kai duk inda zai cin maka ya sani, amma kuma kai baka san waye ba. A cikin 'ya'yanka yake? A ƙila ƙungiyar matarka ta shiga, a ɗanka ya shiga, abokin aikinka ya shiga. To ka ga wani abu ne wanda sai ka zo baka yarda da kowa ba sai kanka. To saboda haka muna yi wa wannan jami'an tsaro addu'a duk da yaƙin ya daɗe ana ta yi. Dama yaƙi ne mai wahala. Da ganinsa muke a irin ƙasashen Sri Lanka da India da su Pakistan. To amma cikin ikon Allah ga mu ya zo mana, su kuma ya musu sauƙi. Da su ƙunar baƙin wake na da a Falasɗinu ake yi da su Afghanistan, to gashi yanzu da su Iraq, to yanzu gashi ya zo mana. Muna addu'a wannan jami'an tsaron mu da su wannan Civilian JTF da suke taya su yaƙi da ma mutanen gari da suke ba da sirrin zirga-zirgar da suke yi. Allah ya taimake su kuma wannan yaƙi Allah ya sa ya zo ƙarshe. Allah ya sa muna raye ba mu mutu ba za mu ga ƙarshen yaƙin Boko Haram da 'yan bandit da kuma 'yan tsageren Biafra da masu faɗan ƙabilanci na OPC ɗin nan ƙasar Yarabawa. Allah ya maida Najeriya kamar yadda take daga 1980 zuwa sama. Najeriya ɗaya ce kuma duk ɗan ƙasa yana zaune a inda yake so ya yi rayuwa mai daɗi. Wanda yanzu kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana fitintunu daga wannan sai wannan. To kaga wannan masanin abin da ya faɗa na cewa duk ƙasa abu biyu in ya same ta a Najeriya, kaga dai ai ba abin da bai faru ba. Cin hanci da rashawa ne ba a yi ko kuma wannan yaƙin 'yan tsageren ne ba a yi, kuma ya ce yaƙi ne mai wahalar in an soma shi a ga ƙarshensa. To muna fata Allah ya shiga cikin al'amuran mu ga ƙarshen al'amura.
To mun gani misali kamar yanzu yanda idan aka je aka dirfafi wato wannan aiki gadan-gadan daga su hukumomi, sai kuma ka ji wani guri ya ɓulle kamar yankin su Niger, Kaduna da makamantansu. Me kake gani za a yi domin ganin an daƙile irin wannan yaɗuwa na ta'addanci da yake yawaita musamman a arewacin Najeriya?
To ai shi ne yaƙin ai ba arewacin Najeriya ba ne kaɗai. A so yanzu 'yan ta'addan ya fi yawaita a nan.
Ya fi yawaita.
Amma yanzu in an dirfafe su a nan arewa za su iya komawa kudu ma su je su yi sansani a can. Ai ƙasar da faɗi. Kuma ƙasar tamu saboda wannan cin hanci da rashawar da ake yi, kusan duk abubuwan da ake na zamani a tura drone mai leƙen asiri, a sa satellite, a yi sa wane ne. Wannan sauran ƙasashe suna yi. Amma mu nan ko an kawo na'urorin ba sa yi. Saboda mene ne? Cin hanci an fidda kuɗaɗen kuɗin baya isa hannun aikin da ake so a yi. Kowa ya san haka. To muna addu'a Allah ya gyara mana ƙasa, ya gyara zukatanmu mu 'yan ƙasa da shugabannin namu. Kowa ya yi abu mai kyau da zai sa kishin ƙasa wanda ƙasa za ta zama abin koyi ga ƙasashen duniya kamar yadda muke zuwa sauran ƙasashe mu gani ko kuma mu gani a jaridu da mujallu ko kuma mu gani a kafafen watsa labarai na talabijin. Ƙasashe ana rayuwa mai daɗi. Mu ma ta zo mana. Kwanan nan a Misira kamar sati 3 da ya wuce gwamnatin ƙasar ta yi bikin ta kashe cutar malaria. Duk Misira ba mai cutar zazzaɓin cizon sauro. Misira fa nan 'yan uwanmu ne Afirka. Kawai bambancin su fatar mu ce da tasu ba iri ɗaya ba, tasu fara ce tamu baƙa. Suna da baƙaƙen ma border su da Sudan, Nubia ɗin nan baƙaƙe ne. Kawai gashin su ne irin na Larabawa. Baƙaƙe ne ƙirin har sun fi.
Kaga muna fatan cewar har za a iya kamanta irin haka wurin ganin an magance matsalolin tsaro ya zama tarihi.
Ƙwarai kuwa. Ni kaina akwai ƙasar da naje nace ina jin zazzaɓi aka ce maganin malaria sai dai mu nemi 'yan Najeriya wanda suke zuwa da shi su siya don sunan ba malaria a ƙasar.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu ta sharhin jaridu tare da babban baƙonmu wato Sabo Imam Gashuwa, Tare da ni Musbahu Bala wanda na gabatar da shirin, a madadin waɗanda suka taya mu ganin cewa shirin ya kammala, muna muku fatan alkhairi. A ci gaba da kallon gidan talabijin na Farin Wata, sha kallo.